إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Juma'a 29 ga watan 6, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1445, wanda yau ɗin ita ce ranar 12 ga watan 1 shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka da ke nan unguwar Apo Legislative Quarters Zombi a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Al-Fiqhul Muyassar. Al-Fiqhul Muyassar. Idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 17. Har yanzu muna nan a shafi na 29. Muna babu qada'il haja, babin da yake magana akan ladubba na biyan buƙata. Babu qada'il haja, babin da yake magana akan ladubba na biyan buƙata. Mun ji cewa biyan buƙata yana da ladubba. Mun ji na ɗaya, idan zaka shiga bayi kar ka ɗauki abin da yake da sunan Allah ko? Na biyu, ka nisanci inda mutane suke. Kar a waye gari kana biyan buƙata mutane suna kallon tsaraicinka. Wannan babu ladabi a ciki. An gane ko? Na uku, idan zaka shiga bayi zaka yi addu'a, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Mun yi wannan ko? Na huɗu, Allah ya rafa'a thawbahu idza kana kharij al bunyan. Ai mun ji wannan ko? Karka cire tufafinka idan kana wajen gini. Idan kana cikin gini kana iya cire tufafinka, amma in kana wajen gini kana fili, to kar ka cire tufafinka sai a ga tsaraicinka. Shari'a ta hana wannan, baya daga cikin ladabi. To sai na biyar, ya harumu ta'ammudu istiqbal al-qibla. Haramun ne mutum ya fuskanci al-qibla. Mun ji bambancin al-qibla da gabas. Gabas daban, al-qibla daban. Ai duk mun ji wannan ai. Gabas daban, al-qibla daban. Kar ka ɗauka duk inda gabas take ita ce al-qibla. Ba haka abun yake ba. Wanda ya bi karatun baya mun tattauna wannan ko? Muka zo gaba ta shida. Gaba ta shida, an yabta'ida an amakine julusin nas. Yayi nesa da duk wuraren da mutane ke zama. Kar ka zo ka yi fitsari a majalisin mutane. Kar ka zo ka yi bayan gida a majalisin mutane. Duk inda ka san mutane suna zama, to wannan wurin, wato kada ka bari wannan wurin ya zame maka wato wurin biyan buƙata. Wannan gaba na shida kenan. To yau za mu tashi gaba ta bakwai. Haka ne ko? Gaba ta bakwai, an yatluba makanan layyinan munkhafidan. An yatluba makanan layyinan munkhafidan. A wajen biyan buƙata, tunda a wancan lokacin ba su faye yin bayi ba, idan zaka biya buƙata ka nemi wurin da yake munkhafidan, inda ya zama kwari, kishe tudu kenan ko? Kwari ko shi kuke ce ma slope, slope ko menene? Yawa, kwari. Makanan munkhafidan, Ya zama kuma layyinan, wuri ne mai laushi, kakka samu tattauran wuri kana fitsari yana fantsalan maka. Kenan ba kan dutse ba. Ka samu yashi yashi kana fitsari yana shigewa ƙasa. Muna ganewa? Yawa, ana son ka samu makanan munkhafidan layyinan. Wannan zai gwada maka abubuwan da mutane suke yi na rashin daidai. Idan kana yau tafiya daga arewa, idan aka tsaya da mota, an tsaya gefen hanya, ana so mutane su kama ruwa ko? Wannan ba laifi ba ne. Menene laifi? A wayi gari maza suna cire gabansu suna fitsari a titi ga mata a cikin mota. Wannan ba daidai ba ne, ba ladabi. Wani a jikin motar zai tsaya yana fitsari. Kuna ganewa jama'a? Ban san ko kuna lura da wannan ba. Ba daidai ba ne. Idan ka tsaya a hanya za ka yi fitsari, ko dai motar nan ce maka sutura, misali motar ka ce sai ka ɓoye bayanta, idan mutum ba zuwa ya leƙa ba ba san fitsari kake ba. Idan mota ce mai mutane da yawa ta haya, idan aka tsaya sai ka gangara can nesa, sai kai bayan gidanka ko kai fitsarinka, ka shirya kanka, ka gyara kanka, ka dawo mota ka zauna. Muna ganewa jama'a? Mutanenmu na arewa ya kamata a gane bambanci tsakaninku da waɗanda ba musulmi ba. Shi musulmi duk inda ya shiga da ladabi aka san shi, da tsari aka san shi. To don haka mu kiyaye kuma mu gyara wannan. Allah ya ba mu iko mu gyara. Idan muka je waya tariza min albaul, idan mutum yana fitsari yayi taka tsantsan da fitsarin, shine al-ihtiraz, taka tsantsan. Muna ganewa? Karka ba fitsari dama ya fatsama, ya fantsala a jikinka, ko ya fatsama a inda kake fitsarin. Idan fitsari yana fatsama inda ake yawan kama ruwa zai tawari saboda fatsaman fitsari. Haka nan jikin mutum zaka yi ta mamaki, wai me yasa wasu mutane suke wari? Eh? Wani inda ya wuni da tufafi yayi fitsari sau biyu, to sai tufafin ya nuna shi, zaka ji yana wari, yana wari. Ya kamata musulmi ya lura da wannan. Yana daga cikin ladabi na biyan buƙata an yatluba makanan munkhafidan. Musulmi ya nemi wuri da yake gangare, kwari kenan. Wa ya tariza min albauli, yayi taka tsantsan da fitsari, likai la yusibal badana aw thiyab, kada fitsari ya shafi jikinsa, kada fitsari ya taba tufafin mutum. Kai iyayenka, kai iya kokarinka, kada fitsari ya taba tufafinka, kada fitsari ya taba jikinka. Jama'a muna ganewa? Wannan fa matsala ce ba karama ba a lahira. Tun a nan duniya ma za ka riƙa wari, amma matsala ce babba a lahira gabawa. Matsala ce babba a lahira gabawa a ce fitsari yana fantsalan masa, fitsari ya fantsama jikin bawa. Wannan ba wato ba alkhairi ba ne. Allah ya ba da iko a gyara. Likai la yusibal badana aw thiyab, kada fitsari ya taba jiki ko tufafi. Li hadith ibn Abbas radiyallahu anhuma, saboda hadithin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Kale yake cewa marra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala qabaraini. Manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana manzon Allah ya wuce wasu kabari guda biyu. Annabi ya zo wucewa ta wajen wasu kabarruka guda biyu. Ana ganewa? Inda aka binne mutane. Eh, faqala sai ya ce innahuma la yu'adhibani. Waɗannan kabari guda biyu duka ana yi musu azaba. Mun gane magana? Duka wannan kabarin guda biyu duka ana yi musu azaba. Wama yu'adhibani fi kabirin, ba wani babban abu yasa ake musu azaban ba.
Abinda ya janyo musu azaban ba babba ba ne, abu ne da muke gani ƙarami, amma shine dalilin da ya janyo ake musu azaba. Wa ma yu'adhibani fi kabirin. Amma ahaduhuma, ɗaya daga cikin kabarurrukan nan guda biyu, mutumin da yake ciki abin da yasa ake masa azaba, fakana la yastanzihu min albauli, baya tsarkaka daga fitsari, baya bari ya gama fitsari sai ya ɗau gabansa sai ya maida a wando, sai fitsari yana zuba cikin tufafinsa. Wannan ya janyo ake masa azabar kabari. Ana ganewa? Baya tsarkaka daga fitsari. Jama'a, me ya kawo mu duniya? Ibada Allah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Wace ibada take yiwa ba tsarki? Akwai? Kowace ibada ba ta yiwuwa sai da tsarki. Jama'a muna ganewa? Amma mutum yana tsarki kamar ana suka shi da allura. Mun gane magana? Mutum yana tsarki amma yana sauri. Ga ya can za a tada sallah, bari in yi sharp sharp. Bai gama fitsari ba sai ya zuba ruwa, sai ya jefa wando, sai ya zo ya yi alwala da gudu. Idan fitsari ya zubo, tsarki ya me? Ya lalace. Idan tsarki ya lalace, alwala ta me? Ta lalace. Sallar da kake sauri ka samu ta me? Ashe an baro shiri tun yaushe? Aka ce tun rani go? Yawa. So don haka mu kiyaye, tsarki yana da muhimmanci. In dai za a yi wa mutum azabar kabari saboda rashin tsarki, kuma wannan bayani daga manzon Allah ba ƙaramar magana bace. Muna ganewa ko? Magana ce babba. Wa amma al-akhar, shi ko ɗayan, fakana yamshi bin namima, ba ya da aiki sai gutsuru tsoma. Mugun ciwo na ƙarshen zamani, annamimanci. Annamimanci, ciwon ƙarshen zamani. Shi yasa da zaka ɗora wa kanka ayyukan da suka dame ka, ka zauna gidanka kai, ka huta. Ka je wannan majalisa, a'a, ka tashi can ma, ai wani da kuke ganin shin nan, to can ma ka je, can ma ka je. Yana da wahala mutane su taru, shedan ya bar su ba gulma. Allah ya tsare mu. Jama'a mun fahimci wannan gaba ta bakwai ko? Mu je gaba ta takwas. Daga cikin ladubban biyan buƙata, gaba ta takwas, Allah ya takallama wa huwa yaqdi hajatahu. Kada mutum yayi magana a lokacin da yake fitsari ko bayan gida. Nan ba magana ake mai yin fito, mai yin waƙa, ba haka ake samu ba? Wai wani wai wakan tana ɗauke mai kewa kafin ya fito. Mutum yana bayi, waƙa tana ɗauke masa kewa kafin ya fito. Ka ji wannan sharri. Allah ya takallama wa huwa yaqdi hajatahu. Kada yayi magana a lokacin da yake biyan buƙata. Wala yaruddu salaman. Wala yaruddu salaman. Kada ya amsa sallama. Idan kana bayi aka ce assalamu alaikum, ko ɗakin ka ne ba za ka amsa ba. Shiru za ka yi. Karka ce wa alaikum salam, ina toilet. A'a. Ina ban ɗaki. A'a, Allah ya rudda salaman. Kada ya amsa me? Sallama. Wala ya rudda salaman. Wala yujibu bi lisanihi mu'adhdhinan. Idan mai kiran sallah yana kiran sallah ba za ka amsa ba kai in dai kana bayi. Matukar kana bayi kana fitsari, ko mai kiran sallah yayi kiran sallah ba za ka amsa ba. Duk da cewa umarni ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar, ya ce idza adhana almu'adhdhin, idan mai kiran sallah yana kiran sallah, faqulu mithla ma yaqulu almu'adhdhin, ku riƙa faɗin abin da Mai kiran sallah yake faɗa. Ana ganewa? Allahu akbar, Allahu akbar, sai ku ce me? Duk kowa iya wannan ko? Banda kai da kake toilet, banda kai da kake cikin bayi. Muna gane maganar? Mutumin da yake cikin bayi, Allah ya takallama wa huwa yaqdi hajatahu, kar yayi magana a lokacin da yake biyan buƙata, wala yaruddu salaman, sannan kada ya amshin sallama, kada ya amsa sallama, wala yujibu bilisanihi mu'adhdhinan, sannan kada ya amsa da ainihin harshensa duk wani mai kiran sallah, karkace mai tak, illa ma la budda minhu, sai abin da ya zama dole. Ana ganewa? Abu ya zama dole. Misali, kana bayi, kana biyan buƙata, sai ka tuna cewa ka kunna wani abu na wuta, wuta na iya kamawa, sai ka ce wane cire abu kaza kada wuta ta kama, wannan babu laifi. Yanzu kaga ya zama dole ne ai. Ana ganewa? Ko wani zai shigo daki, idan ya shigo zai yi tuntube da ruwan zafi, yayi sallama ya ji shiru, idan ya shigo zai tuntube da ruwan zafi, kila matarka ce, kila danka ne ƙarami ko kai koma. Jama'a muna ganewa? Sai a tsawata. Yanzu kayi magana ne bisa me? Lalura, bisa lalura, ba ka so ne kayi surutu ba. Tsakani ga Allah, mutum yana cikin bayi yana waya. Eh, yayi zaune, musamman bayin zamani tunda zama ake ba a gajiya, ko ba haka ba? Sai mutum ya zaune yana buga waya. Wannan kuskure ne, Allah ya sa mu daina. Eh, tunda kuskure ne, Allah ya ba mu ikon bari. Rawa Muslimun fi sahihihi an Ibni Umar radiyallahu anhuma. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, kala yake cewa marra rajulun ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya wuce da manzan Allah. Ana ganewa? Ko ya zace ya wuce manzan Allah? To kaji wannan kuma ai yaya ya wuce da manzan Allah ko ya wuce manzan Allah? Eh,
Ya wuce manzon Allah.
Yawa, to kalma ce wa ka san ba wucewa ta mai tafiya fa. Yawa, ka san wani sai ya kai ka gaba, musamman zamanin da muke da ƙarancin taka tsantsan a sharri, ko babu wara'u, nema kake wanda ba ƙungiyar ku ɗaya bai wata magana ka kulla mar sharri. Ba haka aka koma ba? Ya ce kun ji wani ya ce ga wani mutum ya wuce annabi. Nan da nan zai juya magana ma'ana. Ana nufin wani mutum ya zo wucewa sai ya wuce manzan Allah, kenan annabin yana wani abu. To za mu ji me yake yi. Eh, wani mutum ya wuce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yabulu. A lokacin annabi yana bawali, annabi yana biyan buƙata. Ana ganewa? Sai mutumin nan ya zo wucewa, fa sallama alaihi, sai mutumin yawa annabi sallama, assalamu alayka ya rasulullah. Mutumin yawa annabi sallama, falam yarudda alaihi, annabi bai maida mai sallama ba. Mun gane magana? Annabi bai maida mai sallama ba. A matsayin mu na mabiya annabi Muhammad, idan an wuce annabi an mai sallama yana kama ruwa bai amsa ba, mu ya kamata mu yi? Mu amsa? Ya za mu yi? Mu ma mu yi mai? Saboda daga aikin annabi shine sunna. Ashe kenan idan mutum na biyan buƙata, yana daga cikin ladabi na biyan buƙata da koyi da manzan Allah, idan aka mai sallama kada ya amsa. Ka duba, amsa sallama wajibi ne, amma an ce in an ma sallama kada ka amsa. Muna ganewa? Amsa sallama wajibi ne, amma in kana fitsari ko bayan gida ko kana bayi, in an ma sallama kada ka amsa. Kuma amsa sallama wajibi ne. Kenan wani abu za a sami yana da istisnai, yana da togaciya, dalili ya sa ba za ka amsa ba.
Wannan shine na takwas daga cikin ladubba na biyan buƙata. Sai ladabi na tara, Allah yuqaddima rijlahu al-yusra fi ad-dukhuli. An yuqaddima, jazakumullahu khair, an yuqaddima rijlahu al-yusra fi ad-dukhuli. Ya gabatar da kafar hagu a wurin shiga bayi. Idan mutum zai shiga bayi, ya fara shiga da wace kafa? Kafa hagu. Ya sa kafar hagu. Fa idza kharaja, idan mutum ya fito daga bayi, falyuqaddim rijlahu al-yumna, sai ya gabatar da kafar dama a wurin fitowa. Ɗakin ka da wace kafa kake shiga? Dama. Masallaci, shago, ko ina da me kake shiga? Amma shi bayi da me ake shiga? Da kafa hagu. Mun gane jama'a? Sai ya sa kafa hagu ya shiga. Idan zai fito ya yi amfani da kafar dama. Wa zalika, wannan kuwa likauni tayamuni fi ma huwa sharif, saboda damaitawa farawa da dama a duk wani abin da yake mai daraja, kamar shiga masallaci, shiga shago, shiga ɗaki, sai a damaita. Mun gane magana? Ai amfani da dama fi ma huwa sharifun. Wattayasuri fi ma huwa ghairu sharif. Haguntawa a cikin abin da yake ba mai daraja ba, kamar shiga bayi. Akwai mai cewa bayi yana da daraja? Eh? Bayi akwai daraja? To fi ma huwa ghairu sharif kenan. Wa qad warada ma yadullu alaihi fil jumla. Ya zo a hadisi abin da yake nuni dai akan duk wayannan bayanan a dunkule idan mun wuce wannan. Don haka ya jama'a, abin da kullum muke dora mutane akai shine musuluncin nan ana koyan shi ne daga annabi. Ana ganewa? Ashe idan annabi ya koya mana shiga bayi, to babu abin da ya bari face ya koyar da mu. Haka ne? Idan wani ya zo da wata ibada, salati ne, karatu ne, kowace irin ibada mutum ya zo da ita, abin da ake nema a wurinsa ya kawo mai, ya kawo dalili, ya kawo hujja. Kamar yadda mai wannan littafi ya ce, idan kana bayi aka yi maka sallama ba za ka amsa ba, saboda wata rana wani mutum ya wuce annabi yana ainihin bawali, yawa annabi sallama falam yarudda alaihi, annabi bai amsa ba. An kawo hujja ko ba kawo ba? To kai sai ka kawo salati, sai aka tambaye ka sai ka ce a nuna ma inda annabi ya hana. Kaga ka zama dan rinto. Ina annabi ya hana ba shine addini ba. Addini ina annabi yayi, ko an ga ya aikata a koya kamar yadda aka koya nan, ko ya faɗa. Ana ganewa? Wannan shine addini. In an samu haka an samu addini. Muna tafiya muna lura da waɗannan ƙa'idoji. Domin kaga yanzu an ce a gabatar da kafar hagu a wurin shiga bayi, dama a wurin fita. Ana ganewa? Haka aka gana yi. Na goma, yukrahu an yabula fi mustahammihi. Ana kyamar, abin kyama ne makaruhi mutum yayi fitsari a wurin wankansa. Ba akwai wani ɗan abu da ake wanka ba? Kwami ko? Kwatarniya. Kwatarniya da kake wanka cikin kwatarniya, sai kuma kai fitsari a ciki. Sunan wani abu wai kwaɗo. A to shine mana mutum ya ta tsalle cikin fitsarinsa. Ana son tsafta, ana son tsafta da taka tsantsan. Ana kyamar a ce mutum ya duba inda yake wanka ya yi fitsari. Fara Abdullahi ibn Mughaffal, daga Abdullahi dan Mughaffal radiyallahu anhu, Allah ya kara masa da yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, La yabulanna ahadukum fi mustahammihi. Kaji hujja ko ba ka ba? Annabi ya ce kada ɗayan ku yayi fitsari a wurin wankansa. Eh, na yaran naku scientifically idan ka je za ga cuta ce ka shiga ciki kana jimagwalo. Banda ƙazanta akwai cuta, don fitsari cuta ne. Ruwan da ka sha, na'urar da Allah ya aje ma a ciki za ta tace fitsarin mai kyau, ruwan mai kyau ta watsa shi ya zama ruwan jikinka ya ta aiki. Mara kyau kuma Allah ya ma wata kafa da zaka zubar da shi. To shine zaka yi fitsari ka zubar da shi. To wani da ya tashi zubar da shi sai ya zuba inda yake wanka, sai ƙara faɗawa ciki kuma yana wanka. Eh? Shi yasa kake ganin waɗannan wanda ba musulmi ba ko tsafta ba su da ita. Ba su da tsafta. Musulmi za gani cikin tsafta, komi na musulmi a cikin tsafta yake yi. To kaji, Allah mun gode maka akan neman musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yabulanna ahadukum fi mustahammihi, kada ɗayan ku ya fitsari a inda yake wanka. Ko? Misali in kana wanka sai ka ji fitsari, ya zaka yi? Eh, ai akwai rami ma. In kai wanka zai wuce ko? Ba haka ba ne? Sai ka yi a nan. Sai ya tafi. Ba shikenan ba? Amma wannan abin da ka tara ruwa, to kar kai fitsari a ciki. Eh, wani dan kwami ko? To kaji, kai za an ci gaba. Ni dai wannan nake gani da sai rasa ma ya mutum yake shiga yana wanka. Saboda na ga wani dan mulmulalla abu ne. Tsayawa ake a tsaye, kwanciya ake, ni dai wallahi ban sani ba. Kun gane wanda nake faɗa? Dan mulmulalle yana nan. Fari haka, mulmulalle haka. A ni ban iya shiga wannan abu. To eh? To tsayawa zan ya tsaye? Ni dai ban yi. Yawa, amma zaka ce ba kauye ne, ba kauye ne. Da ba kauye ne. Na da yawa ina shiga wurare in tadda wannan abun a wurin wanka, ba abin da ke haɗa da shi. Eh? To wai tambaya da nake yi abin da ban gane ba ni ma. Tsayawa ake a tsaye an shiga wannan ramin? Eh? Amma wannan abu ya za a tsaya tsaye, na ga santsi ne da shi.
Eh, ana tsayawa yawancin su akwai suna da inda za ka tsaya ne.
To.
Na da dai ba za ka samu grip ba. Amma na yanzu akwai za ka ga ɗan tsakiyar za ka ga inda Eh, za ka tsaya ba za ka zame ba ko da sabulu ya sauka.
Inda za a tsaya. To.
Amma duk hatsari ne ma.
To.
Hatsari.
Ai
Duk duniya in ka je malam za ka same shi da ruwa ga ɗan waje da za ka tsaya kawai ka fara wanka.
Ka ji magana. Ai ka samu kawai da za ka tsaya ruwa ya zubo maka kai wankan ka ka tashi. Amma wannan ɗan ramin ba aminta da shi ba ne. Amma ba laifi ba ne. Ka shige ɗan ramin nan. A kwance ko a zanne, ikon Allah. Wato bature duk ya mai da mu yara. A to ba yaro ake sa a cikin roba mai wanka ba. To ba laifi ba ne in Allah ya hore ma ka yi. Ana ganewa? Kana da hali. To mun dai gane karatun da ake nufi ko? Almuhimmu kenan. Qala Ali ibn Muhammad, Ali dan Muhammad yake cewa inna ma hadha fil hafira. Wannan fa da aka haramta kar kai fitsari a inda kake wanka, ba a bayi ake magana ba, a rami. A cikin wannan ana ganewa rami. A ƙauye duk wanda ya zauna yasa akwai inda ake samun ɗan kududdufi. Ruwa ya taru da damuna, kafin dai ruwan ya tsotse ai ta shiga ana wanka, ruwan da baya tafiya. Yana da haɗari, akwai cuta, akwai matsaloli da yawa. Saboda ruwa ne alma'ur rakid ne, wuri ɗaya yake baya motsi. Duk ruwan da baya tafiya akwai haɗari a cikinsa. Ana ganewa ko? Akwai haɗari sosai. Yace wannan ana nufi ne fil hafira. Fa amma al-yawm, amma yanzu a wannan zamani fala, ai ba ma irin wancan ramin. Irin wannan ramin na ƙauye yanzu akwai shi.
Wani ma bai taba ganin su ba. Wani yaro ma zai je wanka rami? Wannan rikicin sai mu. Ba ba haka ba, ɗan ƙauye mun yi shi, mun yi shi, Allah sa dai ba mu mutu ba. Amma matsala ce sosai. Yau kuwa famukta salatuhumul aljassu, abinda suke wanka da shi ko suke wanka akai shine me sunan wannan abin nan, kamar ka ce plaster ko siminti, daɓe daɓe, da ba daɓe ba ne, daɓe yake amfani da shi. Haka dai suka ce wa sarukh da falale shine suka ce kamar tile ko haka dai naga sun rubuta masu bada abin nan. Walqir da wancan mai taurin nan sun ce shine marbles. Marbles yake ko me? Ko wani abu da ake yi shi wanda dai ake takawa a gidaje kamar duwatsu, kamar an zuba duwatsu. To haka shi. To da dai ire-iren su irin waɗannan kayan karas a dunkule kace kayan karas yanzu ba su ba ne, tile ne, daɓe, siminti. Da wuya kaga bayi ƙasa ce. Yanzu yana da wahala ka shiga bayi, sai dai ƙauye ya kai ƙauye kaga bayi ƙasa ce ba ai ko siminti ba, sai dai ƙauye ya kai ƙauye. Amma za ka samu dai akwai ɗan daɓe, siminti kenan ko an ɗan yi ko filasta da sauransu. Allahu a'lam. To fa idza bala, idan mutum yayi fitsari akan tile, fa arsala alaihi alma, sai ya kwarara ruwa ko kan siminti, fala ba sa ba laifi. Ana gane kwarara musu. Amma da za ku kiyaye wani abu, mafi yawan bayi zaga suna wari, musamman bayin masallaci zaga yana ta wari. Matsalar guda ita ce da za ka zuba ruwa kafin kai fitsari, fitsarin ba zai kama ba. Amma in ka riga kai fitsarin, kowane ruwa za ka zuba sai ya yi wari. Ku gwada wannan. Idan Allah ya sa aka waye wa mutane da kai, duk wanda zai yi fitsari akan tayil ya ɗebi ruwa ya kwara, sai ya yi fitsari akan ruwan, insha Allah ba zai yi wari ba. Eh?
An ana shi sa da BC kake gani ko yaushe ko ana ci.
Haka ya kamata, saboda kula da lafiya. Ana ganewa? Kula da lafiya. Ya kamata musulmi ya fi kowa iya tsafta, saboda kai tsafta ka mai asali ce, mai lada, tsafta ka addini ce. To kaji, to don haka sai ya zamanto ƴan uwa mun yi taka tsantsan, mun yi abin da muke iyawa kuma mun kiyaye. To wannan kenan ko? Yake cewa na 11, Allah ya stajmira ko Allah ya stanji bil azmi war rausi, kada yayi tsarki da kashi ko da turoso. Ba a tsarki da kashi, sannan ba a yi da turoso. To a san mu zage-zage muka tashi a cikin zage-zage. Ni dai haka naji suna cewa zage-zage. Kashin shanu, busasshen kashin shanu. Wani lokaci da shi ake girki, za a ce ka je ka ɗebo turoso, turoso. Hausa zage-zage ce. To, alhamdulillah an samu ƙuri'a. Eh. Malama, Hausa kake kai? Katsina. Me kuke cewa kashin shanu? Busheshe. Eh? Kanjilo. Kanjilo. Haka ake so yare ya faɗa da a samu kalmomi masu, a samu wadatar kalmomi, ba talaucin kalmomi ba. Ana ganewa? To, kada wato yayi istijmari, haka ne ko? Kada yayi tsarki da ƙashi, kada yayi tsarki da turoso. Me yasa aka hana tsarki da ƙashi? Li hadisi Jabirin radiyallahu anhu. Saboda hadisin Jabir, Allah ya ƙara masa yadda. Qala ya ce nahan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi yayi hani an yatamassaha bi azmin aw bi ba'rin. Kada wani yayi tsarki da ƙashi Ko da turoso, shine ba'ar ɗin kashin dabba, busasshen kashin dabba. Eh, in ka je ga ya can ya faɗi inda hadisin ya taho. Jama'a muna ganewa? An hana. Sai dai ka samu dutse ko wani abu, nan gaba za mu ji. Amma ba a yi da shi. Eh. A gaba ta 12, ladabi na 12 daga cikin ladubba na biyan buƙata. To ladabi na 12, Allah ya masal farja bil yamin, kar mutun ya taba gabansa da hannun dama. Mace kar ta ɗebi ruwa ta tsarki da hannun dama. Haka nan namiji kai ya ɗebi ruwa ya tsarki da hannun dama. Da wani hannu ake tsarki? Da hannun hagu. Ana ganewa? Da hannun hagu ake tsarki. Wala yastanji biha, kada kuma ya haka ne ko? Karka shafi gabanka da hannun dama, kar ka yi tsarki da hannun dama. Fa ana bi Qatada radiyallahu anhu, an samu daga Abi Qatada, Allah ta'ala ya kara masa yadda, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, ya ji manzon Allah yana cewa idza bala ahadukum, idan ɗayan ku zai yi fitsari, idan ɗayan ku zai kama ruwa, fala ya massa zakarahu bi yaminihi, kada ya taba gabansa da hannun damansa. Muna ganewa? Kada ya taba gabansa da me? Da hannun damansa. Wala yastanji bi yaminihi, sannan kada ya yi tsarki da dama. Kada ya taba gabansa da hannun dama, kada ya yi tsarki da me? Da hannun dama. Kada ya haka ne. Gaba ta 13. Wannan ai mun fahimta ko? Wato fitsari yana da dafi jama'a. Ku lura da wani abu. Fitsari akwai dafi. Bayan gida akwai dafi. Ko in ce akwai cuta. Eh? Fitsari in zai zuba a hannunka kar ka ɗauka haka nan ne. Magana ce babba. Haka nan bayan gida. Nan gaba za mu ji karatu. Ko da mutum ya yi bayan gida ya sa hannunsa ya wanke, kowane irin sabulu ka sa bai cika fita ba. In ka gama sa sabulun sai dai ka haka kana jin ƙanshin sabulun, kana jin wari. Amma idan kai amfani da ƙasa, magana ta gare. Ana ganewa? Yawwa. Gaba ta 13, idhastajmara bil hijara. Idan mutum zai yi tsarki da dutse, ana ganewa? Ai mun yi magana tsarkin dutse baya ko? Ba sai na kawo shi ba. Idan mutum zai yi tsarki da dutse, fala budda an yastajmira bi salafatin fa akthar. Dole dutsen sai ya kai guda uku. Tsarki da tsakuwa sai ya kai guda nawa? Guda uku ko sama da uku. Kenan uku shine me? Shine minimum. Karanci a samu guda nawa? Guda uku. Ko abin da ya sama su ne zai yi da su. Eh. Wa kad taqaddama alhadith addallu ala zalika qariban. Hadisin da ke bayani ai ya wuce mu baya ko? Duk mun karanta hadisi baya da yake magana kan wannan. Yana can baya. Gaba ta 14, al-istinja'u bil ma'i afdalu kama taqaddama. Ladabi na 14, yin amfani da ruwa yafi. Shi yasa har yau wanda ba musulmi ba sun kasa gane sirrin tsarkinmu. Ko ba haka ba? Wallahi an samu Kirista da yawa masu adalci wanda suka yi bayanin dalilin da yasa musulmi suka fi tsafta. Kwarai kuwa. Eh? Musulmi zai yi alwala sau 5 a rana. Sau 5. In ka ce kana wanka shi ma yana yi, wannan alwala ce sau 5. Musulmi shi ke asuwaki, in ka ce kana brush shi ma yana yi. Ko ba haka ba? Musulmi shi ne yake wanke bayan gidansa da ruwa. Musulmi ne in ya kusanci matarsa yake wanka. Eh, duwa yake wannan? Wannan abin da ka gani duk yana cikin Bible.
Yana cikin littafin Bible, karatu ne ba sa yi. Shi idan ɗaya mace da namiji suka kusanci juna, two of them should bathe themselves menene a cikin ruwa. In ka je kana karanta za a ce maka wane ne ya wanke face, hand and feet kafin ya je congregation ya yi prayers. Abubuwa ga yanan ba su karatu ne. Wani abin in sun faɗa zai yi kama da namu, sai su ƙi faɗa don su saba mana. Su kuma Alƙur'ani ya yi magana irin waɗannan masu ɓoye mai gaskiya daga mabiyansu. Su kuma mabiyan su ne addallina, wayanda suke addini ba ilimi. Amma musulunci shine malam perfect, tsarki, tsafta yana musulunci. Kuma an samu wanda suke masu adalci. Yanzu akwai Kirista da zaka je gidansa ka ga yana da buta. Kirista yana da buta, yana tsarki, yana wanke gabansa da ruwa, yana tsarki da ruwa. Ya gano ruwan yafi, bincikensa ya kai shi cewa ruwan nan yafi. Eh, kaga yanzu ya kamo hanyar musulunta. Allah ya ƙara so da shi lafiya. Ai mu so muke kowa ya musulunta, a shiga aljanna tare. Ko ba haka ba? Allah ya taimake mu. To wannan kenan ƴan uwa. Al-istinja'u bil ma'i afdalu kama taqaddama. Ladabi na 15, la yajuzu tabawwulu fil ma'i rakid. Baya halatta kai fitsari a ruwan da yake a tsaye, wanda baya moving, baya tafiya, a tsaye yake. Eh, kamar dam allazi la yajri, duk girman dam ba a so kai fitsari. A ba duk ruwan da yake tsaye ba a so ka je kai fitsari. Fa an Jabirin, an samu daga Jabir Allah ya kara masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama naha an yubala fil ma'ir rakid. Annabi ya hana ayi fitsari a ruwan da yake arrakid, ruwan da yake tsaye wuri guda. Eh, wannan annabi ya hana ruwa tsaye, duk wani ruwan da yake tsaye, daga ciki hada swimming pool kuke cewa ko me wani turanci da kuke, ramin wanka, duk an hana. Ka san wani idan wanka ya mai daɗi ko sai ya tsilla fitsari. Kai jama'a, abu zai baka mamaki. Kuma babba fa, shi yaro in ya ga rijiya zai iya leƙa rijiyar ya cire wandonsa ya tsilla fitsari, yana kallon yadda fitsarin yake sauka. Wannan ai yaro kenan. Amma babba da kai kana fitsari a cikin rami, ba haka ya kamata. Allah ya ba mu iko a gyara. To gaba ta 16, yukrahu al-istinja'u ma'ar rihi. An kyamaci, ba a so mutum yayi al-istinja, yayi tsarki don yayi hutu. Wasu an ce tusa. Eh, yawwa. Dan mutum yayi hutu ya ce sai yayi tsarki, a'a, tsarkin shi yana nan, amma alwala fa yawwa. Qala al-imam Ahmad rahimahullah, Imam Ahmad dan Hanbali Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa laysa fi rih istinja fi kitabillah, babu inda ya zo alqur'ani don kayi hutu, don kayi hutu a cikin littafin Allah, ba inda aka ce kai istinja'i, ba a faɗa haka ba. Wala sunna, haka nan bai zuwa sunna ba, wala sunnati rasulillah, haka nan bai zuwa sunna manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kenan idan mutum yayi hutu kawai abin nan normal kuje jago, shikenan ba wani matsala, sai ya ci gaba da harkokinsa. Kawai alwala zai saki, amma banda tsarki. Ba muna magana akan tsarki ba ne. Qultu, sai nace inji malam mai littafi, innamar rihu naqidul lil wudu'i faqat. Shi ar-rihu hutu, hutu alwala kawai yake batawa, baya bata tsarki. Eh, mu ƙara zuwa gaba ko? Na 18, an yazila ma ala sabilaini minan najasati ko wujuban bil ma'i. Kawar da Kawar da abin da ke fita daga kafa biyu na najasa da ruwa, wannan wajibi ne. Abin da ke fita a gaba da abin da ke fita a baya. Au bil hijara, ko dai ka sa ruwa ko ka sa dutse. Wa ma fi ma'anahuma, ko abin da yake kama da ruwa ko abin da yake kama da dutse wanda yake cikin ma'anarsu. Min kulli jamidin dahirin, duk wani abin da yake daskararre mai tsarki, wanda laysa lahu hurma, ba wai yana da wata daraja ba ne. Kal khashab, kamar katako, kana iya tsarki da katako kamar yadda zaka yi da dutse. Yadda zaka yi tsarki da dutse, zaka yi amfani da katako ko wani ice ka yi tsarki da shi, ba laifi. Amfani shine ka ɗauke lemar fitsarin nan, ka ɗauke lemar me? Lemar fitsari ko lemar bayan gida. Ba laifi mutum bayan gida ya sa tsinke ko katako ya share, ya tafi kawai ya yi sallah in yayi alwala. Ba in ya zo sai ya sake sa ruwa ba, a'a, wancan da ya wadatar masa, ba sai yayi na ruwa ba kafin ce a ce wani me yasa baka sallah? Ce wallahi dazu na shiga bayi, na dazu na je wani wuri na yi bayan gida, na share ne kawai, ban wanke ba, don haka to don baka wanke ba sai ba dai ka share din ba, ai magana ta kare, kai tsarki mana. Za ka yi amfani da alkhashab wal khirq da tsumma wal manadil, abin nan mindil, yau da hankaci. Wa kullama an qabihi, duk abin da zai tsaftace ramukan nan guda biyu zaka yi amfani da shi. Fa huwa kal hijara ala sahih, kamar dai dutsen yake, amma banda kashin shanu, haka ne, banda kashi, wannan hani ya zo a kansu. To abin da ya shafi irin wannan gefen. Na 18, ladabi na 18, an yanzu farjahu, mutum ya yayyafawa wato gabansa ruwa bayan ya yi tsarki, sai dan ƙara yayyafa ruwa. Wa sarawilahu, da kuma wandansa bilma'i. Ana ganewa, mutum ya yi tsarki sai dan ɗebi ruwa ya ɗan yayyafa ma wandonsa. Me yasa? Liyadfa an nafsihi alwasawis, dan ya kore wa kansa duk wani waswasi. Ya kore wa kansa me? Waswasi. Kamar yadda aka samu daga Al-Hakam ibn Sufyan, ko? Al-Hakam ibn Sufyan, Allah ya kara masa yadda, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza bala yatawaddau wa yandahu. Annabi in yayi fitsari, in ya kama, wato in ya biya buƙata, to abin da yake yi shine zai yi alwala, sannan zai yayyafa wa jikinsa ruwa, zai yayyafa wa tufafinsa ruwa. An samu hadisi daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallama qada hajatahu, annabi ya biya bukatarsa na tsuguno, thumma stanja min taurin, haka ne, sai annabi sallallahu alaihi wasallama yayi tsarki da wani dan koko ko wata yar gora, thumma dallaka yadahu bil ardi, ya shafa hannunsa a ainihin ƙasa. To kaji abu ne kamar yar tukunya ruwa yake saci yanzu dai kamar ka ce buta.
Ko jallo. Ko jallo. Fulani.
Eh, ikon Allah. To ni ba ma taɓa jin wannan.
Jallo ne wata ƴar buta haka ƴar ƙarama da suke rataya ta.
A ila ba haka nake ji ana faɗa.
Na'am.
To, ala ayi hal, muna gode wa Allah tunda ana gane me ake cewa ko? Qultu, malam mai littafi ya ce ga ƙarin bayani. Dallaka sallallahu alaihi wa sallama yadahu ba'da al-istinja'i bil ard. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya cuɗa hannunsa da ƙasa bayan yayi tsarki. Liyaquma turabu maqama sabun, domin ƙasa ta yi aikin da sabulu yake a yau. Allazi lam yakun mawjudan ana zaka, wancan lokaci ba sabulu. Yanzu ko zaka iya sa sabulun kai, amma ƙasar tafi har yanzu. Fi izalati atharin najasa min al-yadi, dan kore duk wata najasa daga hannu. Ana ganewa? Dan kore duk wata najasa daga hannu. Gaba ta 20, Gaba ta nawa? Gaba ta 20. An ya kula idza kharaja, idan mutum ya fito daga bayi sai ce gufranaka. Zai ce alhamdulillahi allazi azhaba anni al'adha, saboda ba shi a nan. Iya me zai fada? Gufranaka. In ta yi maka tsawo, in ta ma gajarta, to sai ka bari ka kirkiro taka. Amma dai ta addini ta ce gufranaka. Ko ba haka ba? Gufranaka shikenan. Almaji.
Akwai karatu da aka yi can baya na maganar shiga ban ɗaki, abin da ake da kyau.
Eh.
Amma na ji ka magana cewa shi guba bai zuwa.
A'a, gufranakan shi ya zo. Eh, alhamdulillahi allazi azhaba anni al'adha. Shi wannan ne bai zo ba.
Babu rana.
Gufranaka gashi ma a karatu. Bari ma mu karanta shi. Idan mutum ya fito bayi sai ya ce gufranaka, saboda hadisin Aisha Allah ya kara mata yadda, tace annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, lalle annabin Allah kana idza kharaja min al-gha'it, idan annabi ya fito daga al-gha'it, daga bayan gida, idan annabi ya fito daga bayan gida, kala yana cewa gufranaka. Ya annabi yake cewa gufranaka, shine abin da annabi yake faɗi. So dan haka idan mutum ya fito bayi sai ya ce me? Gufranaka. To ƴan uwa, insha Allah a wannan gaba za mu tsaya, za mu tashi kan bayanin Ibn al-Qayyim in Allah ya kai mu a ƙarƙashin fawaid. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.